Jama'a, barkar ku da yamma. Ga takaitattun labarai daga nan kamfanin Ɗan Wasa Movies Sokoto tare da ni, Ruth Manu. Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya gudanar da gagarumin buɗe baki musamman na malaman addini domin nanata muhimmancin Ramadan. Rahotannin da muka samu sun nuna cewa an gudanar da taron buɗe bakin kamar yadda aka saba kowane watan Ramadan, tare da sada zumunci. Akwai shugabannin malamai na kowane ɓangare da suka halarci wannan taron. Daga cikin manyan bakin dai akwai Malam Nura Hausare, Malam Bashir Gidan Kanawa da shugaban matasan jihar Sokoto, Alhaji Nasiru Italy, waɗanda duk sun yaba da karamcin da aka nuna musu, musamman na gayyato su domin buɗe bakin. Ga kuma abin da wasu suka zanta da mai rahotonmu.
Ka tarbe ni ɗan wasa yana cikin hidimomi na mallamai wanda yake shi a layi na. Kuma kasan ita hidima ta jama'a, ko wani yana da ɓangaren da yake ba da gudunmawa ta. To yau dai ka yi sa'a ka tarar yau ranar mallamai ta. Kowace rana za a ba kowane ɓangare na al'umma lokaci da kuma sadda ya kamata shi taho domin ya zo ya buɗe baki a wannan gida na jama'a da ke Gawon Nama, gidan mai girma Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko.
Assalamu alaikum ɗan wasa. Da yake mu ba a tambayan munan wace rana ce ake yau da shike kuma yau, amma dai ranar malamai ce kamar tambayar da ka yi. Malamai su ne jagororinmu na addini a nan jihar Sokoto. Kuma a kowace rana yadda kaga sun zo wannan gidan namu, haka yake al'umma na zuwa kowane lokaci daga lungu daga saƙo. Alhamdulillah, ni ma da an wannan gidan, babban abin da ka burge ni, duk yadda al'umma sun ka taru nan, zaka ga kowa ya samu abin da zai sha da abin da zai ci na buɗin baki. To alhamdulillah, ni ma wannan al'amari shi na bani shawa ƙwarai da gaske.
Allah ɗan wasa, da yake munan gidanmu na asali mu masu sarbin baki na, inda kullum nan muka shan ruwa, kullum muna maraba da bakin da ke zuwa, ciyamomi su zo, kantomomi su zo, wa su zo, kowa zo dai muna maraba. Yau ga mallamai Allah ya kaddare kuma ko da ma dai alhamdulillah muna cikin aljihun mallamai, wanda muna gode Allah ga wannan.
Kuma babban mamaki ba ne ga shi da girman Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko a cin mai yayi haka, domin duk kusan tsawon wato ainihin shugabancin da Allah Subhanahu wataala ya bashi, mu shaida muke dare da rana yana cikin hidima ta al'umma, yana cikin hidima wadda ta shafi addinin Musulunci, yana cikin hidima ta wato ainihin musulmi, abin da ya shayi taimako na ya ɗau abin ne ya bai ko kuɗi ko abin kuɗi ko ya sa kafafu ne ya je jana'iza, gaisuwa, ta'aziya, kuma da girmama da al'umma.
A jawabinsa a lokacin buɗe bakin, Sanata Wamakko ya sake nanata muhimmancin watan Ramadan a matsayin lokacin tunani, sadaka da kuma ƙarfafa danƙon zumunci. Ya yi addu'ar Allah Ta'ala ya karɓi ibada da kuma ba da zaman lafiya a jihar mu ta Sokoto. Ya kuma nuna jin daɗinsa ga yadda malaman suka amsa gayyatarsa.
Addu'o'in da aka wa ƙasa da jihar da komai, Allah shi biya ku. Allah ya ƙara ba da ikon ci gaba da yi. Domin wajibi na mu yi ƙasar mu akan mu addu'a da ƙasar mu da jihar mu. Dalili, ba wani makami na duniya mu ne wanda kai matsayin addu'a. Addu'o'in ku kullum da aka, wallahi muna godiya ƙwarai, kuma muna fata Allah shi ba mu ikon ci gaba da kulawa da harkar addini kamar yadda ya kamata.
A ƙarshe kuma an gudanar da addu'o'i na musamman domin zaman lafiya da kuma jagorancin jihar. Taron dai ya jaddada muhimmancin watan Ramadana a matsayin wani lokaci na sabunta ruhi da haɗin kan al'umma tare da samun falalar da ke cikin wannan wata mai alfarma. Ƙarshen takaitattun labarin kenan daga nan kamfanin Ɗan Wasa Movies Sokoto tare da ni, Ruth Manu. Good evening and welcome to the news in brief from Danwasa Movies Sokoto. My name is Ruth Manu. Senator Wamakko hosts Grand Iftar for religious leaders, emphasizing the spirit and significance of Ramadan. Our reporter reported that the breaking of the fast, a central ritual of Ramadan, was observed like every other year to foster the bond of togetherness. Amongst the esteemed guests were Malam Nura Hausare, Malam Bashir Gidan Kanawa, and APC youth leader of the state, Nasir Italy, who all commended the senator for his kind gestures and exemplary leadership and prayed that the Almighty Allah blesses and accept his good deeds of love. While speaking during the iftar, Senator Wamakko reiterated Ramadan as a time for reflection, charity, and strengthening the bonds.
He prayed for Almighty Allah to accept their ibadah and also thanked the religious leaders for honoring his invitation. The atmosphere was one of warmth and generosity, reflecting the core values of Ramadan. Guests shared meals, engaged in prayers for the state and the country at large. That ends the news in brief from Danwasa Movies Sokoto. My name is Ruth Manu.